إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 7 ga watan Zulhijja, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Maka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 24 ga watan shida shekara ta 2023. Wannan kuma Allah da shine kasat na 870 daidai cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa don cimma manufin da awarsa, da fatan Allah da nufi ya shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Muna kitabu Ahadith al-Anbiya, muna babu da mana ce babu qaulillahi ta'ala laqad kana fi Yusufa wa ikhwati ayatul lisailina. Mun karanta hadisai a wannan babi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Za mu tashi hadisi na kusan koko na ƙarshe ma a cikin wannan babi ɗin. Ina fatan haka ne ko? Mun gama karatu kan hadisin da na magana cewa a ƙazafin da aka yi na Aisha, mun gama da shi ko? To Allah sa mu dace. Malam ce qala haddathana Yahya ibn Bukair qala haddathana Layth an Uqayl an ibn Shihab qala akhbarani Urwa annahu sa'ala Aisha radhiyallahu anha zawja an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama ara'aita qawla Allah ta'ala hatta idha istay'asa ar-rusul wa dhannu annahum qad kudhibu aw kudhibu قالت بل كذبهم قومهم فقلت والله لقد استيقنوا أن قوما كذبوهم وما هو بالظن. فقالت يا أريا لقد استيقنوا بذلك. قلت فلعلها أو كذبوا. قالت معاذ الله لم تكن الرسل تظن ذلك بربها. وأما هذه الآية قالت هم أتباع الرسل الذين آمنوا بربهم وصدقوهم وطال عليهم البلاء واستأخر عنهم النصر حتى إذا استيأست ممن كذبهم من قومهم وظنوا أن أتباعهم كذبوهم جاءهم نصر الله. قال أبو عبد الله استيأسوا استفعلوا من يئست منه من يوسف ولا تيأسوا من روح الله معناه من الرجاء. إمام بخاري حدثنا يحيى بن بكير، مال يحيى بن بكير يا بام حديثي قال حدثنا الليث، ليث يا بام حديثي عن عقيل دغ عقيل عن ابن شهاب دغ ابن شهاب قال أخبرني عروة، عروة دان زبير يا بان حديثي أنه سأل عائشة رضي الله عنها. Shi Urwa ya tambayi na Aisha, Allah ƙara masa yadda, wadda ita na Aisha inna ce a wajen shi Urwa dan Zubairu dan Awam. Shi kuma Zubairu dan Awam yana aure da wace? Asma'u binti Abi Bakar ko Asma'u bintu Abi Bakar.
Da haka Asma'u ya ce a wajen Nana Aisha, Allah ƙara. Don haka Urwa ɗa ne a wajen Aisha, don haka inna ce a wajen shi. Allah samun fahimta. Zaujan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, wadda ta Aisha mata ce wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace ara'aiti qaulallahi ta'ala, ya ke inna, me kike gani game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, hatta idastai asar rusulu, inda Allah ke cewa haka abu ya ci kumurɗa, wato ci kumurɗa ta kai ga ci kumurɗa, har sai da manzanni suka yi ɗaya ba tsammani daga jama'a su cewa anya wa'annan kuwa, ma'ana wannan aya hatta isai sai asar rusulu, sai da manzanni suka ɗebe ƙauna. Ina fatan fahimta. Me ci gaban ayar? Wa zannu annahum qad kuzibu. Su annabawan suka yi tsammanin cewa, har suka yi tsammanin cewa qad kuzibu. Kuma akwai kyar ke cewa qad mene kuzibu, a sa shadda akan zalin din. To ma'ana guda biyu, shi Urwa abin da ya ɗaure masa kai, idan ya zama an karanta shi da kuzibu, yana ganin kaman karanta da kuzibu ba wajen ba zai ɗauki haka ba. Domin hatta idza sai asar rusul dhannu annahum qad kuzibu, zanna ba shine zato ba, suka tsammani cewa an ƙaryata su. To wanda ya ƙaryata ka za ka kana tsammanin ya ina zato ne. Misali wani ce maka ƙarya kake, ka ji fa da kunnanka, sai kuma ka ce ka ina zaton ya ce ƙarya ne ko bai ce ƙarya ba ne. Kuna fahimta abu? To kaga wannan ba zai ɗauka ba. Shi sa da Aisha ce ba haka ba ne, sai ce a magana zato fa, magana cewa jama'a sun ƙaryata su ba zato ba ne, su ma annaban suna da yaƙini an ƙaryata su. To don haka shi a wajen Urwa sai dai a tafi ga wace ma'ana kenan, kada kuzibu. To kada kuzibu kuma an yi masu ƙarya kenan. To idan ya zama kad kuzibu an yi masu ƙarya, damirin yana kuma kan ar-rusul kenan. To waye masu ƙarya kenan? Shi yasa daga cikin magabata aka samu wanda kansa ya buga akan wani abun sosai. Sun ringa zuwa suna samun Sa'id ibn Jubair. Wani tabi ya samu Sa'id ibn Jubair kan wannan matsalar, cewa wannan aya ta buga mai kaifa kenan. Manzanni sai da kai sun ɗebe tsammani, suka samu suka zaci cewa ma wato abin da Allah ke ga masu ba haka ba ne. Ban san da fassara abun ba, kun san abin al-kadhibu ai. To suna tsammanin a zahirin abin da yake bayani shine kamar suna tsammanin Allah ya masa ƙarya kenan, na cewa zai ba su nasara, zai ɗaukaka su, zai kaza, zai kaza. Shine ma'ana hatta idza sai asar rusulu wa dhannu annahum qad kuzibu, suka tsamma cewa mene an yi masu ƙarya. Dan damire yana koma kan me kenan? Yana koma kan manzannin. Ina so ku banci abin dan kar ku je ku fahimta da urwaye. Da haka wani tabi'i da ya je samu Sa'id bin Jubair cewa wani aya ta buga mai kai, sai ce a'a, ai yadda lamarin yake, wa sai asar rusul dhannu annahum qad kuzibu, wato waɗanda suke tsammanin cewa an yi masu ƙarya ɗin su ne suwa ne wa'annan al'ummar da annabawan ke kiransu. To tun da annabawa na cewa in ba ku yi imani ba azaba za ta sauka, in ba ku zaba azaba ta sauka, in ba kaza kaza zai faru. Kun mun ci abun ko? Sai suka gashi sun ta yi ba abin da ya faru, an daɗe ana ba abin da an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Sai suka ɗauka ma annabawan qad kuzibu, amma ƙarya aka yi masu. Mutane suna tsammanin wato annabawa sun masu ƙarya ne akan alƙawarin da suke cewa Allah zai harkar da su da abin nan. To kaga wannan fasarar za ta ɗauko. Da hakan waccan tabi sai da runguma Sa'id bin Jubair ce kai, Allah saka maka alkhairi, idan da zan taso da garin Sana'a daga waje kaza in zo wajen saboda wannan matsalar ta isa a mata wannan tafiya din. Ba shi ba, akwai wanda ya samu Muhammad bin Sirin shi ma da irin wannan abun. Ga Urwa shi ma, ku je ku ɗauki tafsirin Ibn Jarir Tabari, ya tattara wa'annan maganganun. Hakan nan tafsirin Qurtubi ya tattara wannan magana, musamman ma Qurtubi wanda ya fayyace mas'aloli da yawa akan wannan abun. Na za mu gani.
Yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl wa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Kun ga cikin Ƙurɗubi, wannan bugun da muke shi mujalladi na 5 ko? A cikin wannan bugun namu yake cewa, bari ku ji abin da yake cewa: wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihi min ahli qura. Ba mu taba aika kafin kai, ba mu aika kowa ba sai mazaje daga cikin mutanen birni, muna musu wahayi, muna wahayi zuwa gare su. Yace wannan hadha raddun alal qa'ilina laula nuzila alaihi malak. Yace wannan raddi ne ga masu tambayar manzon Allah cewa inda gaskiya ne to a saukar mai da mala'iku mana su taya shi aikin da aka sa shi. Ai arsalna rijalan laysa fihim imra'a wala jinni wala malak. Allah ce duk wanda muka aika ba wani mala'ika, ba aljani, ba mace, dukkan su mazaje ne. Wa hadha yaruddu ma yurwa an annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna fin nisa'i arba'u nabiyatin. Wani ya ce wannan raddi ne ga wanda suke cewa wai an rubuto daga manzo Allah cewa wai a cikin annabawa akwai mata guda huɗu: Hawwa wa Asiya wa Ummu Musa wa Maryama. Wa qad taqaddama. To wannan duk dogon zance ne, ma sharhi ne da Imam Qurtubi yake yi. Bari mu ta kai tsaye inda karatun yake. Yace wa qawluhu ta'ala hadha idza sa'asa rusulu taqaddama al-qira, sai ya ce wa dhannu annahum qad kudhibu, wa hadhihi al-aya fihim fiha tanzihul anbiya'i wa ismatihim amma la yaqliqu bihim, wa hadha al-babu azim wa khadaruhu jasim, yanbaghi al-wuquf alayhi li alla yazilla al-insanu fayakuna fi sawa'il jahim. Yace wannan aya tana nuni a tana tsarkake annabawan Allah, kuma da nuna kan cewa mutane ne ba sa saban Allah, kuma tana tsarkake da abin da bai dace gare su ba. Yace babun wannan matsala na wannan aya din babi ne mai girma, yana da haɗari babba, don mutum ya tsaya akan kada mutum ya tsaya ya zame ya faɗa cikin tsakiyar wutar jahannama. Sai ya ce alma'ana, ma'anar ayar, wa ma arsalna qablaka ya Muhammad illa rijalan thumma lam nu'aqib umamahum bil azab. Yace ba mu aika kowa ba cikin kafin kai sai mazaje, sannan kuma bai masa azaba, al'umma musu bai masa azaba ba, mu kama su da azaba ba. Hatta idza sai asar rusul, sai da aka kai manzannin ma sun ɗeba tsammani cewa azaba ta sako. Ko ya ce ya isu min imani qaumin, sun ɗeba tsammani da cewa al'ummarsu za su yi imani da su. An yi wa'azi, yanzu kai in banda Allah ya sa mutum aiki kamar annabi Nuhu, tun yaushe zai daina wa'azi? Shekara 1000 kana wa'azi ba a yadda ba. Ai ya kamata ce gwiwa ka ta yi sanyi, kasala ta kama mutum, ya ɗebe ƙauna, amma haka ya ci gaba. To shine Malam Qurbi ke cewa idasta asar rusulu ay ya isu min imanin qaumi, sun ɗebe tsammani daga imanin jama'ar su. Wa dhannu annahum qad kuzzibu, suka tabbatar da cewa su fa an riga an gama ƙaryata su. Yace bi tashdid, za a karanta da shadda, ai aikanu anna qaumahum kazzabuhum, sun samu tabbaci cewa al'ummarsu sun ƙaryata su. Dama zanna jama'a suka ce da anna yana tabbatar da yaƙini. Ina fatan fahimta. Sai zan fasar ma'ana aiki na cewa hatta idza sai asar rusul wa dhannu annahum qad kudhibu, manzanni sun sai ka tsaye tsammani da imanin al'ummarsu, suka samu tabbacin cewa al'ummar tasu ta gama ƙaryata su. Ina fatan fahimta. Sai ce wakila, wasu ka ce kuma hasibu anna man amana bihim min qaumin kazzabuhum, sai da kai har suna tsammanin ma waɗanda ma 'yan tsirarun da suka bi su, su ma sun kai ga sun ƙaryata su akan abin suke kira gare shi, saboda ƙin imanin al'umma gaba ɗaya. La annal qauma kazzabu, ko la annal qauma kazzabu, ba wai suna nufin sauran al'umma ma da ba su imani nasu ma al'umma suke nufi. Walakin al'anbiya zannu wa hasibu annahum yukadhibunahum, ay khafu an yadkhula quluba atba'ihim ashak, har sai suka tsamma suka kuma suna tsoron kada shakka cikin waɗanda suke mabiyansu ɗin.
Sai ce wa zannu ala babi fi hadha ta'wil wa qarbin Abbas wa Mas'ud al-Qaqa wa Qatada wa Abu Rajan al-Qadi wa Asim. Ga nan dai malai ta kawo maganganu na wujuhu na qira'a na malamai. Na'am. To sai ce a Amash da Khalaf sun kanta cewa kazzabu hatta idza sasaru zannu annahum qad kazzabu bitakhfifi, ko ai dhanna alqawma anna rusula kazzabuhum fima akhbaruhum bi min al'azabi. Sai da kai da mutanen masu wanda ake masu dawa din sun kai ga suna tsammanin cewa annabawan ma ƙarya suka yi masu akan abin suke kira cewa in ba su ima za su yi azaba. Walam yusaddiqu, ba su gaskata ba. Wakila suka ce alma'ana dhanna al-ummamu anna rusula qad kadhabu fi ma wa'adu bihi min fi ma wa'idu bihi min nasrihim. Sai da al'umma suka koma suna tsammanin cewa su annabawan wato an masu ƙarya a alƙawarin da aka masu na cewa Allah zai taimake su. Allah sa kuna gane abin. Tunda an ce za a taimake su, gashi an daɗe an daɗe ana kuma ba a taimake su ba, sai zama suna tsammanin wato ƙarya aka yi annabawa ɗin, masu gaya masu ɗin, tunda ba su da Allah ɗin ko to sun masu ƙarya ne kenan. Wa firat bin Abbas dhanna rusul anna Allah akhlafa ma wa'adahum. A wata ruwa bin Abbas ke cewa dhanna rusulu anna Allah akhlafa ma wa'adahum, wa qila lam tasihha hadhihi riwaya. Wannan dama ba ta inganta ba, cewa ce annaba sun tsammani wai Allah ya saba masa ƙaurin taimako. Shi da kanshi Qurbi ce wannan riwaya ma bata inganta ba, li'annahu la yudhannu birrusuli hadha dhann, bai kamata a manzannin Allah irin wannan zato ba. Wa man dhanna hadha dhann la yastahiqqu an-nasr, duk wanda ya Allah irin wannan tunanin ma bayan Allah ce taimake, bai kamata ma a taimake shi din ba. Allah samu dace. Wato na son karanto muku inda malai ke kawo sauran rayun da malamai suka kawo ne game da fassarori da malamai suka yi. A taƙaice dai ku je ku ɗauka a tsanake ku karanta littafin na Ƙurɗubi da musamman shi Imamu Ɗabri tafsirinsa. Shine a jumlace ayat ta sauka ne ta yi bayani matakin da manzanni suke a kai. Shine mene? Shine sun ɗeba ƙauna da mene? Cewa mutanensu za su mene? Za su imani. Idza siyasar rusulu min qaumihim, annaba sun ɗeba tsammani daga imanin al'ummarsu. Wa zannu annahum qad kuzzibu, in ya zo da shadda kenan, suka koma suna suka tabbatar da cewa mene? An riga an gama ƙareta, sun hanza, sun give up kenan. Daga nan sai mene? Ja'ahum nasruna, sai taimako mai zo masu. Ina fata an fahimci wannan abu. To inda iskali yake, inda akan ta hatta idza sai asar rusulu dhanna annahum qad kuzibu, manzannin sun ɗebe tsammani har suka ga a fassarar wasu fa kun ji Imamu Qurtubi da ya ce bata ma inganta ba. Annahum qad kuzibu, annabawa sun koma suna tsammanin, suna zaton cewa Allah ke ta wannan magana bai ma kamata a kai to ba gaskiya, cewa wai Allah ya yi masu ƙarya akan abin. Ai mutum ma ordinary musulmi zai Allah wannan tunanin ba, ballanta na annabawan Allah. To kuma wannan ma'anar ita ce ta ringa shiga kwakwalen wasu daga cikin tabi'ai, sai suka koma wajen sahabbai, a wajen ɗaliban sahabbai da sahabban, sannan aka samu waraka a ciki. Shine qad kuzibu, wato mutanen sun tsammana an yi masu ƙarya. To waye masu ƙarya? An fahimta? A'a, wanda wato suna tsammanin cewa da aka azaba za ta faɗa kan sun, ba za ta faɗa kan sun, ba su yi ba, ba su imani ba. Ashe ma duk faɗi ne kawai, wannan duk ƙarya ce ma, gashi nan shekara na ana ba abu kaza ba. To ja'ahum nasruna, sai taimakon ya zo daga wajen Allah madaukakin sarki, fa nujiya man nasha. To shine Aisha take so ta wayar da kan Urwa dan Zubairu cewa bari mu farko ko ke cewa ara'aita qaulallahi ta'ala, me kake ganin faɗin Allah madaukakin sarki, hatta idza sai asar rusulu, hatta kai ga sai da aka yi manzannin suka ɗeba tsammani, wa dhannu annahum qad kuzzibu, suka tabbatar da cewa al'umma sun gara sun kareta su, sai ya ƙara sami ne ja'ahum nasruna, daga nan sai taimakon mu ya zo musu, fa nujiya man nasha'u, muka tsaya da wani suka tsira.
To inda sai ce au za ka yi kanta ko mene? Hatta idza asar rusulu wa dhannu annahum qad kuzibu, sai da manzannin suka ɗeba tsammani daga imanin mutanensu. Wa dhannu annahum qad kuzibu, su al'umman suka yi tsammanin ma mene, an ma yi masu ƙarya ne, ba wani taimako da zo masu. To shine sai ƙala, sai Aisha take cewa bal kazzabahum qaumuhum, a'a, al'ummominsu ne suka ƙaryata su, su annabawan. Fa qultu ne Urwa, sai na ce wallahi laqad istayqanu anna qaumahum kazzabuhum, na da Allah ai suna da yaƙinin cewa dama al'umma sun ƙaryata su. Wa ma huwa bizan, ba zato ba ne. Ina fatan fahimta. Yawwa, faƙala sai Aisha ta ce ya Urayya, tasgiri na Urwa, laqad saykanu bizalika, babu shakka annabawa sun samu yaƙini akan haka din. Qultu, sai na ce na'am, fala'allaha aw kudhibu. Kun gane karatun? Wato sai kuna da kyau ba za ku fahimta, dan na ga muku tabi'ai sun shiga rudani akan wajen ba su ma fa. Kun fahimta? Urwa bai gamsu ba da wannan fasa, sai ce to tunda haka ne Aisha, ko kina ganin karatun da ruwa ita ce kuzibu din? Kun fahimta? Ƙala ta ce ma'azallah, Allah ya tsare annabawa, lam takuni rusulu tazunnu bi dhalika bi rabbiha, ai annaba bai dace gare su ba su irin wannan zaton ga ubangijinsu, yi masa alƙawarin nasara a ce kuma ya saba masa bai ba su nasara din ba. Ina fatan fahimta. Ba annaba ba su yi wannan zamanin ba. Mu haka duka ba ma tsammanin cewa Allah zai mana alƙawari ya canza. Ni kai ma ordinary yanzu kai akwai alƙawarin da Allah zai kaji kana shakka akan shi tsakaninku da Allah. Yanzu inda Allah ke ce inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya, sai ce mene? Wa yawma yaqumul ashhad. Wannan nassi ne Qur'ana ce lalle sai mun tambaki manzanninmu, lanansuru rusulana, sai mun taimaki manzanninmu, walladhina amanu, masu imani. Allah ce wallahi sai mun taimake su. Da haka duk wanda ba wani annabin da Allah bai taimaka ba. Ka iya cewa to Allah gafarta malam, ai kuma an cewa ka ai min nabiyin qatal aw qutila ma'ahu rabbiyuna kathirun fama hanu ma asabun fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa masakanu, ko fa yaqtuluna wa yuqtaluna wadan alai haqqan fi tawrati, cewa ana kashe annabawa da yawa ma, fariqan taqtuluna, fariqan kadzabu wa fariqan yaqtuluna. Wa lokacin su kareta wasu annaba, wasu ne su kareta. To ake a ce kuma an ci nasara? Na'am, kisan mutum bai ne cewa mene bai ci nasara ba. Allah sa kun fahimta. Domin su mutane lokacin cin nasara a wajen su ya sha bamban ne da Allah ke kallon abin, ya sha bamban sannan da kuma yadda masu hankali ke kallon abubuwa din. Mu a wajen mu cin nasara ga ka yi fufufu ka mamaye abubuwa haka shikenan, shine ka ci nasara, ko ba haka ba? Wajen Allah ba haka ba, dole abin ya zama haka ba. A lokacin da kafirai suke musguna manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kullum me suke gani? Suna ganin suke da nasara. Yau su ƙirƙiro dokar cewa ka a bashi aure, ka a bashi kiwo, ko ba haka ba? Duk sahabbai sabala dan masu da ke kiwo a daina ba su kiwo, yunwa ta gasa masu. Ai mun sa doka, ha ha, ai mun sa hannu, mun sam ba za a ƙara ba su kiwo, za su gaya masu ne sa zo su same mu, ko ba haka ba? Shi a lokacin gwamnatin su Abuja suna ganin sun ci nasara ne, wa inna fawqahum qahirun, haka Fir'auna yake cewa. Ina fatan fahimta. Ana nan kuma sai aka yi mene? Yawa, to shi ma manzon Allah din da danginsa duk a sa census, a sa doka, ba si ba si ba kaza. Ai za su gaya musu ne mun sa doka, mun yi stamp, yan sanda ku tsare hanya, masu duk ku tsaya ku bincika. Mu suna ganin ai su ne a lokacin. Haka ne ko ba haka ba? Annabi je Ɗaifa zai dawo, ba abu mai daba kai ya shigo, in ya shigo a bakin ransa kaza da kaza kaza, can ma da ya je ya koma can din ba nan ba tsiya ba. Suna ganin kamar duk ne they have authority, suna ganin kamar suna ta cin nasara, ko ba haka ba? Shi kanshi annabin ya sha wuya, danginsa sun sha wuya, sabon sun sha wuya. Kai in ka kalli abin katsam sai gan cewa kai wannan kawai dai inda da gaske ne Allah da ya taimake su. Ina fata kun fahimta. Sai ga to wannan ai kawai da haka ne ma aka ga to inda in gaskiya ne su Allah ke goyon baya, su ne na Allah, to.
Ai da Allah ya magani wancan. Ka san mu a wajen mutane, in kana son mutum bai shan wuya. Ina fatan fahimta. To shi kuma Allah ba wajen shi haka yake ba. Kamar kisa za mu kanta Annabi Ayyuba, sai da shekara nawa? 18 yana fama da rashin lafiya. Ina fatan fahimta. Ba kuma Allah bai san shi ba ne, kowa sai da kyamace shi ma. So mu mun ɗauka wannan shine. So da haka annaba haka aka zo Badar, suka fito batsaran wari'a annasi, suka zo da girman kai, suka zo sai a lokacin ne suka fara gane kai al'amarin na shiga da abin yake. Sannan sai Allah fara gasa masa azaba. Daga nan suka je suka yi taron dangi, aka zo Uhudu, suna gan sun taron dangi, Allah ya watsa su. Suka zo Uhudu suka ɗanci nasara, samu kankuna budan Allah na musu abin. To hatta a Uhudu nasara ta musulmai ce, dan bai sa musulmi sun baya ba, hasali musulmi musulunci karuwa ya samu daga Uhud din shi ma. Ina ba dan fahimci wani abu. Dan daga lokacin next year annabi ya ce ku shirya za mu tafi umara, ba makami ba, ya ce annabi ya ce ku zo mu je za mu da ba matsala. Kai Allah saka wa sahabbai da alkhairi. A irin wannan hali wa zai da a tafin kai ne? To sai yadda da annabin ya sa, saboda imansa shi, ka tafi ba takobi za ka tunkari garin abokan gaba suna da manya-manyan makamai, amma annabi ya ce ku zo mu je. Suka to da labbaika Allahumma labbaikan su. Ina fata an fahimci abin nan. Aka zo aka sa doka, eh, in naku ya gudo za mu riƙe. Annabi ya ce a sa hannu. Sahabbai suka ce a'a, namun yi gudo ku riƙe, to namu kuma ya je wajen ku za ku dawo mana da shi. A nan ne Umar da sauran sahabbai su Ali suka ce sam, ba mu anshi kaskanci da wulakanci ba a jahiliya, a musulunci ma ba za mu amsa ba. Fambi damniyata, dan me za mu kaskanci kaskanci ya Rasulullahi? A jahiliya ma ba a mana wannan ba sai a musulunci. Annabi ce a Abubakar ya danna Abu Umar ce kai, eh, ilzam garza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kawai ka bi abin da annabi ya ce. Ba ka ce annabi ba dai ka da annabi ne ce na yadda. Ya ce to ka zura ido kawai ka gani. To shikenan za a sulhu tsawon shekara 10 ba faɗa, wannan an yadda. Ina fatan fahimci wannan abu. Duk aka wasu sulhu da a zahiri sai ka ga menene cin zali ne ga mu musulmai, ko ba haka ba? Shi yasa wasu ba su fahimci abun ba, amma shi annabi kilali ya fahimci karatun tsaf. Ina fatan fahimta. Ina jin na sha muku misalin wannan lamari a wajen nan, masu bin karatun kekirke za su fahimta. Sanda annabi ya ce in wani ya zo namu ya gudu je wajen su riƙe, don Allah mai amfanin mutum zai bar Madina wajen manzan Allah ya koma wajen su Abu Jahal? Dan Allah mai amfanin wannan? Da haka su riƙe ba ma so. Kun gane abin da annabi kalla? In dai mumini ne ba yadda za a koya gudu ya koma wajen su kafarai. Ina fatan kun bace wannan siyasar da annabi ya kalla. Kuma mu namu koda sun kama sun ɗaure sun sa mari sun buga, duk abin da suka ba zai canza ba. Shi yasa annabi ce su riƙe din, kuma ya san cewa Allah zai kawo buɗi nan gaba. Ba ka yi ce Abu Jandal ba, Allah zai sa maka da kai da iranka, Allah zai sa muku fita, kakka da mu koma gida. Baban shi kama shi ya sa mai kaca, aka ja shi aka gida da shi aka kulle shi. Ina fata mun fahimta. Ya sha azaba da sauran za mu zo mun ji su a baya, ka ga su Hisham su wane ne suka sha azaba. Amma da annabi yana da sanin cewa muke nasara. So da yawa nasara takan zo mutane ba ta yadda suke tsammani ba. Allah sa ina fata an fahimci wani abu. Yanzu akwai yaron da al-gulam, hadisul gulam, ina za ku ta hadisul gulam wanda ya sarki ke tura shi koyo tsafi. Kun fahimta? Har ƙarshe aka ce mene? Shi ba sarki shawara cewa ga inda sarki zai sa kibiya ya harbe shi, amma da sharaɗi ɗaya. Kaga wayo yau sarki, a tara mutanen gari gaba ɗaya a gaya masu details abin da ya faru. In an gaya masu abin da ya faru, to a lokacin sai a ɗauki kibiya ba taka ba, don kaka zo ka fita bajiji, ka ɗauki kibiya a cikin kwarina ka sa a tsarkiyar baka, ka ce bismillahi rabbil gulam, ni sarki na kasa kashe wannan yaron, amma ina son kashe shi da sunan ubangijin wannan yaron. Kun gane wanda yaron ya mashi kuwa? Da ya ce bismillahi rabbil gulam, har ba ca ita cike a nan sai yaron ya kama sai ya mutu. Kaga sarki ya tona kanshi asiri, da ya ce shi Allah ne, ya yaye kashe shi ya kasa. Yau gashi sai da ya tawassuli da Ubangiji. To mutane mahaukata ne, kai ka kasa, ga mai iko sai mu tsaya wajenka. Ba mutane suka musulunta, ya tafi gida, wato ai mun gama da shi, Mun ga da mu yake ha ai tafi gida yana ta abin da aka sai ga fada sun zo. Yalla bai ce kadwa kadwa qa'a bika hadaruka ara'aita ma kunta tahzaru, abinda kake tsoron fa ya faru fa. Yace menene kuma baka ce ai kada amanan nasu, mutane duk sun biya yaro ya tafi lahira amma ya kwashe sai ya tafi. To ya ci nasara a wannan abun? Eh, shi yaron da ya mutu koko sarki da yake raye? To haka nasara take. Idan Allah alƙawarin nasara haka take. Duk abin da Allah alƙawari babu tantama akan shi jama'a. Wallahi musulmi sun fi ƙarfin kowa, amma matsalar alƙawarin Allah suna ɗaure da wasu abubuwa ne. Idan muka yi sai Allah ya taimake mu. Wallahi sai kowa ya zama kaskantacce akan musulmi a ƙasar musulmi. Mun ga sanda sahabbai suka yi suna ƴan hakan Nana, wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibat. Kutuna yadda kuke ƴan kikkon Nana, tsoro kuke ka zo bubub a gama da ku, a hankali a hankali Allah gina ku har ku zama abin da kuke gashi abin da ku zama. To haka Allah ke lamarinsa. Ina fata kun fahimci wannan abin. So kashe mutane da wani abu babu, in Allah alƙawarin zai baka nasara ba nasara. Don haka muke cewa muna tare da Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Musulmin duniya, abinda muke ta faɗa gwamnatin Bauchi da shi gwamnan Bauchi da duk 'yan siyasa masu ƙoƙarin faɗa da malamai, faɗa da malamai ba naku ba ne. Faɗa da malami matsala ne. Faɗa da malami yana maka mummunan ƙarshe. Faɗa da malami yana ja maka tsinuwa. Faɗa malami yana ja maka mugayen addu'o'in da ba wanda zai iya kare ka daga wannan abubuwa ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abu. Duk tarihi ku je ku karanta, wanda suka faɗa da malamai ya suka ƙware, ya suka ƙare. Mutanen kirki ma sun faɗa da malamai a bisa kuskure. Ina wanda suka faɗa da Imam Ahmad bin Hanbali? Ina wanda suka da Ahmad Imamu abun nan, Imam Malik ibn Anas, ya suka ƙare da rayuwarsu? Idan suka faɗa da Ahmad bin Hanbali, har ana ambatan su zaka ji cewa wasu na jin haushin su ne, wani ma kafin barka sai ya tsitsine masu tukura, duk da sun tuba. Ƴaƴan sun zo sun roƙi Ahmad ya yafe masu, Ahmad ya ce ya yafe masu, ya suka ƙare? Wani suka faɗa da Ibn Taymiyya, ina masu fafatawa? To haka a nan ina waɗanda suka kashe su Jafar da Albani, maimakon marayuwarsu? Ku je ku bincika ku gani abin da suke nema sun samu na kwanciyar rai da mulki, ya samu? Bai samu ba. Sannan kuma suna ansar addu'o'i mu dan mu hanzu mu dai musu mummuna addu'a ba. In kai ka ce ka ustazi ne, ko kuma kai ka zama laɓuɓu, ko ba haka ba, ka je ka ce addu'a shikenan duk musulmi musulmi shikenan, wani bai san wannan ba zai ce Allah ya tsine masu. Wani zai ji karatun Albani kawai ya burge shi, ya fidda shi wata matsala, yana cikin problem, a cikin minti ɗaya Albani ya shi ko Malam Jafar sai ce Allah akbar, amma wani suka ce malamin Allah tsine masu. Kana iya mallaka bakin mutane ne? Haka mallaka bakin mutane. Da haka mu Amurke cewa gwamnatin Bauchi da shi gwamnan Bauchi din, wallahi tallahi a hirɗinsu da wannan abin, wannan faɗa ya fi ƙarfinsu. Da ma wani faɗa ne bai haɗa da addini ba, amma mutum ya kira mutane zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wasu suna arnanci, suna shirka, suna kafirci, sannan ka ɗaure ɓangaren shirka da kafirci gindi, ku haɗa kai, kai kana faɗa ta ɓangaren siyasa da ɓangaren malamanka 'yan ɗariƙu, bayan ba su taimake ka a kamfen ba, ba su tsina maka komai ba, shi malin tsina maka komai, sannan ka zo kai faɗa da shi, kuma kai faɗa da shi da addini, kai faɗa da shi akan yi maka wa'azi kan ka ai zalunci, sannan ka ɗauka ka za ka sha. Wallahi akwai matsala. Mu da duk musulmi muna tare da Malam Idris. In kuma za a kawo Malam Idris irin to lallai gidan yaron Najeriya zai cika, dan dukkan mu nan muwa duk ƴan Idrisawa ne akan wannan fatawar. Ina fatan fahimta, duka muna kan wannan fatawar. Sai dai wallahi duk kamar yadda ya ce, sai dai ko za a harbe shi, no going back kan wannan magana. Haka muka no going back, ba ja da baya cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu ba zai ce ya Rasulullahi ka bani ƴaƴa ba.
Ina son ƴaƴa maza da mata, ba zan roƙi Allah wannan, manzon Allah wannan abu. Haƙƙin Allah ne wannan. Ba zan shi ya Rasulullah ka bani arziki ba, ba zan wannan abun ba, dan ba haƙƙin shi ba ne. Tare da na fi son shi a fiye da kowa, na fi ganin kimar manzon Allah fiye da kowa, na fi son shi fiye da iyayena da dukkan mutanen duniya, amma kuma Allah ya raba matsayin shi da nashi daban. Ina fatan fahimta. To wannan kan wani magana fa sai dai a yi ta kisa, in za a kisa ne ma akan shi, amma ba mu daina wannan wa'azin ba. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Da haka abu da muke kira gwamnatin Bauchi da alƙalin da ke wannan shari'a, wallahi ahir wanda suka yi alƙalanci na zalunci, ku je ku tambaye tun zamanin Ibn Taymiyyah suka ƙare da rayuwarsu, ku ji mutuwar da suke ta bala'i. Wallahi dan gara a cire ka da kai irin wannan hukunci na zalunci, an daɗe ba cire ka alƙalancin ba, kuma za a cire ka ne kawai in ba baka da gaskiya ba, kai ma aikin mutum ba hauka ba ne. Kuma duk wanda ya bar abu dan Allah, sai Allah ya sa kan kama shi fiye da wannan abun. So abin da muke cewa, wallahi muna kira gwamnatin Bauchi, kun ga mutane suna hasala akan wani abun kuma suna miyagun addu'o'i. Muna kira ga shi gwamnan Bauchi ya marmaza ya shiga ya saki ya fitar daga cikin wannan rikicin. Idan matsala ce ta ilimi, to matsalar ilimi a bar malamai zo zauna, a zo a zauna magana. In ko zaman za ba sai malam ya zo ba, a wanda su zauna ma za su gamsar da wannan maganar. In kuma shi ake zuwa zauna, a zo a zauna magani mana. Kamar da Malam Turaim yake faɗa, Malam Lawan Turaim ya ce ba ɗan da mace ta haifa da zai iya kare wannan matsalar. Ina fata mun fahimci wannan abun. In matsalar shi a zo a zauna a karanta, amma tunda ba ilimi sai a koma mazabar Abu Jahal, shine a kashe. Ina fatan fahimta. A koma mene matsalar Fir'auna, uktulu abna alladhina amanu, ko ka kashe wanda suke imanin nan, kuyi kaza ku kaza. Wannan fir'aunanci ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Kuma ka ku ji komai, kamar da ga maku tun farko shine Allah na iya jaraba gaskiya da mai ita wanda ke ta, amma ita ce a sama. Allah sa kun fahimci wannan abun. Kuma ba ma shakka da alƙawarin Allah. Allah sa mu dace. Ko Malam Idris mutuwa yayi, ya ci nasara, ya ci nasara ko bai ci nasara ba? Wallahi ci nasara. Waɗanda da aka ceto da waɗannan maganganun da Allah kaɗai san iyakarsu a duniya yanzu. Har kullum mutane ritaya suke daga ɗariƙar Tijjaniya, daga dukkan ɗariƙun da mutane fita suke put put put, suna ta fita. Ina fatan fahimta. Dama can ba ƙwaƙwalwa wannan magana ba ne, dama galibin mutane musulmai ne, ba su da shirka. Asalin mushrikan suna nan, wasu 'yan tsuku ne ga sana wanda suke cewa kansu 'yan faira. To da mutane zo an yi bayani suka ce to wannan shine ɗarikar abota Shehu Tijjani, abota Inyasi, a roƙi kaza, a sai su ce mun fasa, ba ma yi wannan abu. Suna ta fita. Kuma ahalin suna suka yi bacci kan ya waye, sun farka a yanzu su ma. To wallahi malam ya ci nasara, ko nan ya tsaya ya kwanta ya mutu, ya ci nasara akan wannan abin da ke. Allah saka masa alkhairi. Jama'a, je a yi masa addu'a, kwanaki 10 ake a tashi cikin dare addu'a, ku sa mata da yara islamiyya a ta addu'a. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah samu dace. To malam sai yake cewa Aisha ce ma'adallah, tsarki ya tabbata ga Allah, lam takun rusulu tadhunnu dhalika bi rabbiha. A'a, manzanni bai dace gare su su wannan zaton ma ga ubangijinsu ba, cewa yi musu alƙawarin nasara bai ba su nasara ba. Wa amma hadhihi aya, sai ta ce da shi kaga wannan aya? Qala, ta ce hum atba'ur rusul, su ne mabiya manzanni. Kun wanda suke zaton kenan, su ne mabiya manzanni. Alladhina amanu bi rabbihim, waɗanda suka yi imani da ubangijinsu, wa saddaquhum, sannan suka gazgata su akan abin da suke, wa tala alaihimul bala, sannan bala'i yi masu nisa, an masa azaba, an daɗe ana yi, wasta'akhara anhum nasru, nasara ta jinkirin zuwa a gare su, hatta idza sai asat, har sai da suka ɗeba tsammani, mimman kazzabahum min qaumihim, daga waɗanda suka ƙarya cikin danginsu, wa zannu anna atba'ahum, suka zammaci cewa mabiyansu, kazzabuhum, sun ƙaryata su, ja'ahum. To nan wajen da cewa zannu anna atba'ahum, hatta kai ga su mazan sun tsamma cewa waɗanda suke bin su ɗin ma kazzabuhum, su ma sun ƙaryata su, ja'ahum nasruna, sai taimakon mu ya zo masu.
Kenan masu zannu ɗin guda biyu ne. Su dai wa'ancan zan na farko, su mabiyan sun mabiya annaba sun tsammani cewa wannan wanda suka mabiya al'ummar su sun zama cewa ƙarya ce abin. Sannan su ko wanda suke biye da manzannin Allah ɗin suna tsammanin cewa mene, to nasarar ma ba za ta zo ba, saboda abin ya bala'i yayi bala'i. Ina fatan fahimta. To ta kai ga annabawan su ma suna ganin cewa waɗannan ma da suka gaskata din su ma kamar abin ya kai su ga ƙaryatawa. Sannan sai taimako ya zo. Dama Allah na mu cewa bala'i wa alam annan nasara ma'a sabar, wato sai a bala'i ya kai bala'i sannan sai Allah kawo taimako. Allah samu dace. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah yake cewa isai asu, kalmar ta zo isai asu ɗin nan, ya ce istaf'alu min ya istu minhu, wato istafwazani na istaf'ala daga kalmar ya istu minhu, ma'ana ne ɗai ba tsammani daga wani, min Yusuf, daga Yusuf. Ya ce wala tai asu min rauhillahi, kar ku ɗeba tsammani, in ji Yaqubu kenan, game da abin nan fata da ake shi wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ma'anahu minar raja'i, saboda fata da kuke wajen Ubangiji. Allah samu dace. So wannan sharhin wannan hadisi dai bai gushe dai da yan iskali a cikinsa ba, amma na fata ɗan abin da aka faɗa Allah ya sa albarka a ciki, Allah fahimtar da mu abin da ke ciki. A taƙaice dai annaba ba su ɗeba tsammani daga ubangijinsu ba, suna tabbaci annabi Allah zai gaskata masu gaskiya. Mahallin shayi shine hatta idza sai asar rusulu wa dhannu annu qad kudibu ja'ahum nasruna fa nujiya man nasha'u. Domin ita ma ta zo a cikin menene? A cikin Suratu Yusuf. Da haka Malam Ibrahim ke cewa tambihun, fadakarwa, madabaqatu hadal hadithi litarjama, madabakar wannan hadisi na wannan tarjama, wuqul aya fi Surati Yusuf, saboda aya ta fada cikin Surati Yusuf, wa dukhuluhu huwa fi umumi qawli, kuma ai annabi su din shi ma ya fada cikin umumin faɗin Allah, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Kun gane ai ko? Wa kana maqamuhu fi sijni tilkal mudda dawila, ya zama zaman da ya a cikin sijini, wato kurkuku, na tsawon wannan lokaci din, ila an ja'ahu nasru min indillahi, har sai daga kaman ya ɗeba tsammani shi ma, sannan taimako zo masa ga wajen Allah madaukakin sarki ba da bayan ya ɗeba tsammani. Li'annahu amara al-fata alladhi dhanna annahu najin, domin annabi su biya umarci da wannan saurayin wanda ya tsamma cewa shi ma zai tsira, an ya an mai tsira ne, an yadhkura qissatahu, ya ambaci labarin sa a wajen mai gidansa, wa annahu bisa zulman, cewa an tsare shi bisa zalunci. Ina fatan fahimta. Na ga muku Ibn Hibban ya rawaito hadisi cewa Annabi Yusuf da bai mai magana ba, to da ba zai wannan zama a gidan yari ba. Walam yadhkurha illa ba'da sinina, da ya je kuma sai bai tuna ba ma sai bayan shekara 7. Kaji fa kai da aka ke da ka fita yanzu in ka je ka wajen ogan ka ce da Allah akwai wani yaro an kulle shi bisa zalunci. Kun fahimci wani abun ko? To da ya je tunda makamin Yusuf ya wuce haka din, amma sai tuna akad bil asbab wanda ya halasta, amma shi annabi ne. Shikenan sai Allah ya sa ya manta bai ambata ba sai bayan shekara 7. Sai malai cewa fi mithli hadha hasulul ya'su fil ada, a irin wannan zaman kuwa to ɗaya ba tsammanin zai iya faruwar mutum a bisa al'ada. Ina fata an fahimci wani abun. Allah samu dace. Hadisi na gama ce qala akhbarna Abda qala haddathana Abdus Samad an Abdurrahman an abi an bin Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala الكريم بن كريم بن كريم ابن كريم يوسف بن يعقوب بن إسحاق ابن إبراهيم عليهم السلام. ما حدثنا عبده، عبدا يا بام حديثي، قال حدثنا عبد الصمد، عبد الصمد يا بام حديثي، عن عبد الرحمن، عبد الرحمن عن أبي دغ بابنسا، عن ابن عمر رضي الله عنهما، daga Ibn Umar Allah kara masa yarda, عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce al-karim ibn karim, babba dan babba, ibn karim dan babba, ibn karim dan babba, shine Yusuf ibn Yaqub, annabi sa dan Yaquba, ibn Ishaq dan Ishaq, ibn Ibrahim dan Ibrahim alaihi musallam, amincin Allah ya tabbata a gare su. To wannan shine ƙarshen kissa ko kuma babin da ke zance game da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
Sabon Bible ce babu qaulin lahi ta'ala, babun faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimina, al-anbiya. Babun zai mana bayani kuma kan kissa ta Annabi Ayyuba. Sun ce Annabi Ayyuba yana ga cikin wanda suke kuma next bayan Annabi Yusuf. In kuma Imam Bukhari kamar ya ɗauko kissa tun daga kan Annabi Adam, bada'ul khalqi, aka bau Annabi Adam, aka zo Annabi Idrisa, Iliyasu, waye, Nuhu da kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Kenan an Malam Bukhari na Ayyuba yana kusa da Yusuf a wannan lokaci, domin shi ma ana ganin cewa ɗa ne na Banu Isra'ila. Hausa malaman suna ganin cewa mahaifiyar shi yar gidan Annabi Lut ne, amma da abu ne galiban su Isra'iliyat ne. Ina fatan fahimta. Shi sa ka ba ma kawo dangantaka, duk masu sharhi za su kawo cewa Annabi Ayyuba dan wane ne, dan wane ne, dan wane, tunda babu nasi, annabi bai faɗa ba, ba buƙatar wannan. Saƙon da ke cikin shi za mu karanta mu ce mu ma. Annabi Ayyuba ya ga cin annabawan Allah da Allah ya su masu wadata da arziki na dukiya da kwarjini da kaza da kaza, amma da Allah Maɗaukakin sarki ga damar jaraba shi, sai ya ƙwace dukkan waɗannan abubuwa, sannan kuma ya maye masa jiki da rashin lafiya. Allah mai iko kenan malam. Annabinsa ne, mutumin kirki, amma Allah da ya zare waɗannan abubuwa ɗin. Shi sa dan ka ga baka da lafiya, ko dan ka ga baka da kuɗi, ko baka da mulki, ko menene, bai nuna cewa Allah baya son ka. Hadisi ya tabbata ne cewa ashaddun nasil bala al-anbiya'u thumma al-amsalu fal amsal. Mafiya tsananin azashan bala'i a cikin mutane su ne annabawa, sannan mabiya da su a imani, mabiya da su a imani, gwargwadon imani gwargwadon irin jarwa da Allah ke maka. Allah in ya ga dama jarabce ka da dukiya, in ya ga dama jarabce ka kuma mene da babu dukiyar. Duk Allah ba abin da bai iya ba. Allah sa kun fahimci wannan abu. Da haka Ayuba yana da wannan arzikin da yayin da komai, sai Allah ya ƙwace wannan. Malamai tafi suke cewa aka ƙwace, aka maimai da shi da rashin lafiya. Rashin lafiyan yi tsanani ma, wariya da mutane, sai aka aje shi wajen gari. Aka rasa masu kula da shi, sai wasu ƴan shi guda biyu, sai matar shi. Ina fata an fahimta. Ƙarshe ma har mata ita ma ciwo ya ciwo, ciwo ya ciwo, ita ma ta ga abin nan ya ne, aka ce to laifuka guda biyu. Na farko, ta wataran yana tana son ta bashi wani abinci mai ɗan daɗi da ɗan samu kumari. Ina fatan fahimta. Ta je ta sai da gashinta guda ɗaya, ta je ta siyar, ta so mai abinci. Ce ina ke samu? Ta ce wallahi gashinta ta siyar ta kawo abincin da yake ci. Ina fatan fahimta. An ce shine sanadiyar da zai zo yi addu'a, wanda mu zo mu ji wannan addu'a din. To amma a ƙarshe in kuka ga kissa cewa aka zai mata bulala 100 kuma. Me yasa Annabi Ayuba zai mata bulala 100? Allah bai faɗa ba a cikin Qur'ani, sannan ban samu wani hadisi ingantacce akan haka din ba. Sai dai abin da suke cewa shine shedan ne ya saɗaɗo ya gaya mata wata magana wanda in Ayyuba yi saɓan Allah ne ko shirka ne, amma zai samu lafiya. Halinka na mata kuma sai ta zo ta gama shi, ta gaya mashi, shine ce in kuwa tashi sai maki bulala 100, ni zaki kawo wannan zance ni shirka da kaza da kaza wannan abun nan. To da ya tashi ya warke din kuma, sai kuma ya tausaya fa, kowa ya kyamace shi, har gashin kanta ta sai don ta bashi abinci, ta juya shi, warin bai dame ta ba, da kaza da kaza da kaza. Yau kuma a ce kama ta da bulala 100, sai ya fara tunanin ya za a yi da wannan matsala kuma. Shine sai Allah ya kawo fita ce khudh bi yadika dhigthan fadrib bihi wala tahnath inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Allah ce samu zarba zarba guda 100 ta tsumagiya, kaman zabor guda 100 haka ko zarba haka, a haɗa waje guda ɗaya, sai ba ta jib guda ɗaya. Wannan in ba Allah ya ce haka ba, hila ce. Ina fatan fahimta. To amma wannan ta halasin da Allah ne ce ai haka din, shikenan an yi guda 100 din. Ku ganin da Allah ke yaba wa aiki na gari idan mutum yayi. Dama ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Ta yi abin kirki kuma yayi rantsuwa, to ba za a fasa ba, to ba za a wulaƙanta da abin kirkin ta, don bai kamata a zane ta ba. Har bulala 100 kuskure ne da gajiya irin ta mata. Ina fata mun fahimci wannan abun.
Allah samu dace. A ƙarshen kissan za ku tuna Allah ce to kuma mun bashi ƴaƴan shi, mun dawo mai da lafiya da kaza da kaza. Shi za mu zo mu ji har ruwan saman kuɗi aka yi mashi. Ikon Allah. Ka taɓa jin ai ruwan kuɗi ko? To an taɓa Annabi Ayyuba. Kai man ka je gona kai addu'a Allah ya maka ruwan kuɗi. Allah samu dace. Malin cewa qaulin Allah ta'ala, faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa Ayyuba idh nada rabbahu. Kamace Ayuba lokacin da ya roƙi ubangijin sai ya kira Allah, anni masaniyar darru, cewa lallai ni ciwo ya shafe ni, ji Ayuba, wa anta arhamur rahimina, ya Allah kai ne mafi tausayin masu tausayi. Har yanzu Ayuba bai ce mene ba, bai ce Allah ka yaye min ba. Kun gane kuwa? Cewa anni masani durru, ciwo ya shafe ni, sai bai ce Allah ka shafa min ciwo ba ko ka shafe ni da ciwo. Anni masani durru, saboda ladabi ga Allah. Wa anta arhamur rahimin, gashi kuma kai ne mafi rahama masu rahama ya Allah. A sautin sari sai ce mene? Annabi masani shaytanu bi nusbin wa azab, shaytan ya shafe ni da azaba da wahalhalu da cututtuka, gashi nan ya Allah. Anan kuma sai Allah ba mu cewa ya ƙarasa da ce mene? Wa anta arhamur rahimina. Wato kullun annabawa suna da ladabi ne ga Allah ubangijinsu. To amma mu yanzu a wannan zamanin so ake ce mace, so ake a dora mu akan cewa kan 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 suke da Allah. Idan da annabawa suna ba da abin nan, me yasa Ayuba zai warkar da kanshi ba? Ko ai Ayuba sai warkar da kansa, kamar da muka faɗa muku tun wallacoci da muka yi, wa'azu da muka yi, ba wani annabi da in ka bi shi cikin cikin ba a kai to da wata addu'a da ya gama Allah madaukakin sarki ba. Ka ɗauki Suratul Anbiya idan ka kanta ta tsaf, zaka jin da annaba ke roƙo. Wanne ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina, fastajabna lahu wa habna lahu Yahya wa aslahana lahu zauja. Sai ka ji Allah ba wannan, wannan ya roƙi kaza. Yunus ya ce Allah fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Haka zaka suna ta addu'a. To inda Allah ne, Allah zai roƙi kanshi ne? Ina fatan fahimci wannan abu. Ba su da komai annabawan nan sai abin da Allah ba su. Allah sa kun fahimci wannan abun. Annabi ma ya kaga yana yin addu'a din, Allah ya ce mashi a addu'a kaza ka daina yi a cikin ta. Wallahi muna jin yan bid'a suka sa muke wannan magana, muna ganin girman manzon Allah yadda ya kamata. Annabi ne addu'a cewa waɗannan Qurayshawa Allah kai masu kaza, kai masu kaza, yana masu miyagun addu'a, yana kiran sunan wani da sunan wani. Allah ce mishi mene? Laysa laka min al-amri shay'un, laysa laka min al-amri shay'un. An-nakira fi siyaqi madha? Nafi tufidu madha? Al-umum. Ce Allah ce baka da komai a cikin wannan lamari, ko dai Allah ya masa azaba ko Allah shi to basu, su dai azzalimai ne, amma al'amarin ba a hannunka yake ba. Yanzu addu'a annabi yake yi, amma Allah ya ce dakata da wannan addu'a din. Kuma aka abun ba a hannun shi yake ba, shiriya da bata duk ba a hannun annabi take ba, tana hannun Allah ne shi kadai. Wani ya ce maka yi gashi Allah ya ce innaka latahdi ila siratin mustaqim siratal ladhi lahu ma fi samawati wal ardi, ko cewa annabi kana shiriya ce wace iri? Shiriya hidayati.